Kusan tun da aka shiga wannan tankiya na batun halin matsin rayuwa da ake ciki, da batun zanga-zanga, da batun zuwan malamai su yi wa shugaban ƙasa nasiha, kusan babu wani malamin da ya fito ya yi wankin babban bargo ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kamar yadda Rasulullah Nasiru Kabara ya yi. Wannan jawabi nasa ya fito da abubuwa ɓalo-ɓalo wanda gaskiya ba a cika samun malamai su fito su yi irin wannan maganganu na nasiha da kuma feɗe biri har wutsiya yadda zancen yake ba. Bari mu saurari abin da ke cewa.
Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya biya bukatunmu, Allah Ta'ala ya yaye damuwanmu. Halin kunci da ake ciki a wannan ƙasa, Allah ya yi mana. Azzaluman shugabanni, Allah ke mana maganinsu. Duk gadar zaren da suke kulla mana, Allah ya sa su fada cikinta. Duk talaucin da suke neman mu da shi, Allah ya mayar da shi kansu. Duk da suke mana, Allah ka ƙi su fin haka. Allah karkaso waɗannan shugabannin namu, Allah ka ƙi su, Allah kai mana sakamako na gaggawa. Wannan ƙasa gaba azzalimi baya azzalimi, madoki kusa maceci nesa, ba ka da mai cecen ka. Kowane babba azzalimi ne, manya duk sun zama azzalimai. To mu mun ji daɗi, wallahi mutuwa hutu ce. Da ba a yi mutuwa ba da kun cuce mu, amma da ka za ku mutu, wallahi ba ku cuce mu ba. Tun da dai za ku mutu, wallahi ba ku cuce mu ba. Mu abincin da za mu ci na wuni ɗaya muka samu ya ishe mu, ba sai na shekara tiriliyan ba, don mun san kakanmu ba wanda ya shekara 1000 ma. Ku tara, tun da ku tunaninku na mahaukata ne, kuna danna haƙƙin mutane, ku cinye haƙƙin mutane. Mutum miliyan 200, mutum ɗaya ya zo ya yi wasoso, ya gwaggwama ƙafa, ya danne ƙasa, ya zara ido yana kallon ku, yana huci, shi shi kaɗai yana cinye haƙƙin mutum miliyan 200. Wannan man sanda kake zuwa da 10,000 ake cika maka mota, in ka je da 40,000 aka cika maka, 30,000 fa aljihunsa suka koma. Sanda ka je da babur ɗinka a 500 aka cika ma, in ka je da 3,000 aka cika ma, 2,500 aljihun wa suka koma? Sanda ka sai shinkafa a 50,000, in ka koma a 30,000, in ka je ka saye ta a 80,000, 50,000 aljihun wa suka koma? Saboda dala tana naira 470 gwamnati take sai da ita, amma ya ɗauki dalar na mai da ita naira 1,600 yake sai da ita. Ba wanda ya sa shi, Turawa ma ba iya nan suka sa shi ba. Kwaɗayi da mugun san abin duniya. Kuma na sha faɗa muku, na yi huɗu ba nan na gaya muku, kwaɗayayye ne wannan mutumin. Naira ɗaya yana so. Wannan taliyar da ya baku ba a banza ya baku ba, ba gashi yanzu yana fanshe ta ba. Ya fanshe taliya da ƙari ko bai fanshe ba? Kuna ɗaukansa wani gabi, shi yana kallon ku wawaye. Ai tarko ne ya saka karensa ya kama, kuma ya kama, sai inda aka yi da mu. Daman na faɗa muku tsarin da Buhari ya kawo ƙasar nan tsarin kashe talakan ƙasar nan ne, ko ban gaya muku ba? Na ce ku ce wai ana shan wahala yanzu, mai yiwuwa a gaba za a ji daɗi. Na ce ƙarya ne. Tsari ne na ruguza ƙasar nan. Yau wani ɗan kasuwa guda ɗaya wanda arzikin gwamnati ma bai isa sunansa ya fito ba, man wata ɗaya da ake sayarwa ya fi arzikinsa gaba ɗaya. Amma wai wannan ɗan kasuwan ne ya gina matata a shekara 4 ya gama, wanda za ta tace man da ba iya Najeriya kaɗai ne za su yi amfani da wannan tataccen man ba. Amma namu matatun tun shekara 30 fa aka rufe su da gangan, da gangan aka rufe su. Kuma bayan an rufe kuma ake kuma fitar da kuɗin za a gyara su. Shekara 30, kuɗin da aka fitar na za a gyara su zai gina waccan matatar ta wancan ɗan kasuwar sama da guda takwas. Sama da takwas, na rantse muku da Allah zai gina sama da takwas. An sace kuɗin kuma ba a tashe su ba. Me ya hana a tashe su? Wannan hada-hadar maganar tallafi na ƙarya da ake, da tallafi ake so a kashe talakan Najeriya. Za a ɗauki mai a tafi da shi, a dawo da shi, a ce an samu ku tallafi. An tsiyata mutane, an talauta mutane. Kuɗin yanda ya zo dinga ninka abubuwa gida huɗu, gida uku, kai ka ce kuɗi ba su da kima a gunsa. Amma sanda aka neme shi ya ƙara ma'aikata albashi, ku duba fa yadda ake tsallan baɗake da shi. Wata 3 aka yi ana kai ruwa rana, shi da ƙungiyar 'yan ƙwadago, akan abin da suke nema a gunsa fa 400,000 suka ci, amma bai iya ba. Da ƙyar da siɗin ƙoshi, da siɗin goshi aka tsaya a nawa? Ya kai kuɗin buhun shinkafa ɗaya? To shi ya ce shi ma a dinga biyan sa 70,000 ɗin mara duk wata. Aiki yake wa ƙasa, su ba ne suke wa ƙasa.
To da me ya fi su? Amma su ya ce 70,000 za a biya su. Ga waɗannan munafukan majalisar dattijai da ta wakilai, waɗannan Allah wargaza su. Ka ga wannan 'yan majalisar da kuka gani, ba munafukai a ƙasar nan saboda su. Wannan duk zanga-zangar da muka yi, kuka yi ko ba ku yi ba? To zanga-zangar da muka yi mu da ku, wannan 'yan majalisar haƙƙinsu ne kawai su yi doka su tura masa. An dawo da tallafin mai, budget ɗin nan mun sa tallafin mai a ciki. Idan aka samu two-thirds na majalisa suka yi doka, idan aka kai wata 3 bai sa hannu ba fa, ta zama doka. In aka kai masa wata 3 bai sa hannu ba, ta fa zama doka. Amma sun muku banza kamar ba su san ma wai menene aikin su ba. Sai dan majalisa ya zo na ɗau nauyin mutum 50 su je makaranta, na ɗau duk kuɗin tallafin mai da su ake cinyewa. 'Yan majalisa da su ake cinyewa, gwamnoni da su ake cinyewa, jami'an tsaro da su ake cinyewa. Ani na ma yi dariya kuma abin ya ban takaici. Wai ashe har yanzu a Najeriya muna da sojoji. Wallahi ban sani ba sai da aka zo zanga-zanga. Sai aka ce wai sunan shugaban su ma Christopher Musa. Na ce amma Christopher Musa, da ka san wayewan 'yan Najeriya yanzu, da bai kamata kai magana a matsayin jami'in tsaro ba. A wannan yanayin kai magana ka ce wai kuna jan kunnen 'yan zanga-zanga. Wato mu sojojinmu sarki a gida, mata a dawa. Mu ku abin da muke so, sarki a gida, sarki a dawa. Wannan shi ne soja. Amma in ka ji bajinta soja Najeriya, an yi zanga-zanga, mutane suna cewa ba ma yi, yana sa gashi yana harbe su. Su ne jaruman sojojinmu, a nan suka kware. Aikin da ɗan sanda ne yake yi a ƙasashe, kaga soja ya zo yana bai ji kunya ba. Ga Turji can, Turji yana ce muku shela, gani nan, gani nan. Turji yana ce muku gani nan, gani nan. Ga Birnin Gwari nan, titin ba a bi, ba a iya wucewa, ba a iya shiga. Yau shekara 6 Birnin Gwari ya zama kufaifai. Ban san inda Christopher yake ba a lokacin, kuma har yanzu haka Birnin Gwari take. Yau mun daina zuwa Sokoto shekara 5 a mota. Ziyarar Shehu Usman yau shekarar mu 5, Christopher, ba ma zuwa. Dan Allah Christopher, ka gyara hanyar Sokoto mu iya wucewa. Ga su hanyar Sokoto kawai kilomita daga Kano zuwa Sokoto kilomita 400 ne, ya kamata rana ɗaya ka clearing ɗin wajen nan. Amma sai yan zanga-zanga. Daman mun gane jami'an tsaron ƙasar nan ba al'ummar ƙasar nan suke wa aiki ba, shugabannin ƙasar nan suke wa aiki. Sannan wanda aka mai da su aka wawaitar da hankalinsu, wai a ce barayi sun yi sata, barayi sun fasa waje, ba wani barawo. Yaran kirki ne, ba abin da suka, yaran kirki ne. Wannan ai maganar renin hankali ce. Ya za ku talauta mutane ku ce halin mawadaci kuke so su yi muku? Ka taɓa haɗa mai jin yunwa da ƙosashe ka ce hali ɗaya zai ma? Ka yunwata shi, ka talauta shi, kuma ka ce halin me zai maka mawadaci. Sannan ka firgita mutum kana cewa ba su da nutsuwa, kuma ka ce halin masu nutsuwa kake so maka. Ka taɓa firgita mutum kuma sannan ya zama nutsatse? Ka mai da mutum jahili, ka ce halin masu ilimi kake so ya yi, peaceful demonstration kake so ya yi. Peaceful demonstration su waye suke yin ta? Ba masu ilimi ne suke yi ba? To shi ka ba shi ilimin. Kun ɗauke ‘ya'yanku kun kai London, suna Oxford University da ragowar jami'o'i ma, don ba sa iya Oxford ɗin nan, makarantar maza ce irin na private ɗin nan sosai, wanda da an je ake ba da result an ci. ‘Ya'yanku duk daƙiƙai ne. Wannan makaranta da kuke kai su ta Turai su yi ilimi su dawo, kuma ɗaukan wato amanonin al'umma ku kuma sake ba su. Ku kun ci, ‘ya'yanku su zo su cinye. To wallahi lokaci ya ƙure yanzu. Wallahi 'yan Najeriya sun zo wuya. Ko a mutu, ko a yi rai, ko a yi daidai, ko mai dirran da tsaron ƙasar nan ya dawo hannun talaka, masu kuɗin ƙasar nan za su gane kuransu. Ran da duk tsaron ƙasar nan, wato oda, doka da oda ta dawo hannun talaka, wallahi za ku gane kuranku. Kun zalunci mutane yau shekara 30 kuna zaluntar su. Shekara 30 kuna zaluntar su. Shinkafa buhu ɗaya naira 80,000. 80,000. Yanzu ma'aikacin da aka ce wai ana masa munna an bashi 70,000, gaya min ta ina zai soma rayuwa?
Masinja na a ofis albashinsa mafi karanci ne 33,000 ke ɗauka, yanzu in ya koma 70, 76 zai ɗauka. To ta ina zai soma buhun shinkafa? Yansa bakwai. Duk wata dole ya ci buhun shinkafa ɗaya, dole. To ta ina zai soma? Gashi a gidan haya. Shinkafa ita ma za ta dahu da kanta, ba sai an dafa ta ba. Ina makamashin? Gas 12 kg 15,000 ne. Nama ko ya fi ƙarfin talaka, sai ka tura 2,000 sai a baka yanka uku. Wai duk arzikin da Allah ya ba wa ƙasar nan, amma mu kuma jarabtar mu ta miyagun baƙaƙen azzaluman shugabanni. Allah ka ƙwato mu daga hannunsu. Allah ka wurgaza su. Kuma daman ku sani, duk limamin da kuka gani a mimbar yana Allah ka riko da hannun shugabanninmu, ka mai da su zuwa hanya ta daidai. Shafi'i ba ni ba, ya ce duk limamin da ya hau mimbari ran Juma'a ya so mu limamai shugabanni addu'a, ya ce to ku so ma hirarku, an gama huɗu ba. Duk in malami ya isa ya kawo maka nasi, bid'a ne, bid'a ne wannan abin da limaman Saudiya suke, bid'a ne, san zuciya ne kawai, saboda suna cikin mamlaka. Ba daidai ba ne yi wa wani wai shugaba addu'a akan mimbari, ƙarya ne. Inda gun na sa mota ta addini a kawo, inda da gun na sa mota ta a kawo. To ba mu ke faɗan addini ba ne, wani ya san shi kamar mu ne, babu wajen addini. Wallahi Shafi ya ce daga sanda liman ya soma cewa Allah maslihal ra'i wa ra'iyata, daga sannan kawai ya ce ku soma hira ku, an gama huɗu ba. Huɗu ba a ji tsoron Allah, a faɗi gaskiya shine magana huɗu ba, ba fadanci da bambaɗanci a wajen wanda suka cinye haƙƙin mutane ba. Ba wani ɗan iskan da za mu yi bambaɗanci nan da kuka gan mu. Mun yadda duk Allah yanda ya tsara mana rayuwa mu rayu a haka. Saboda haka ku sani, ko ba daɗe ko ba jima, wallahi ƙasar nan ba za ta zauna a haka ba. Kuma yanzu ga ƙadangaren bakin tulu nan, wannan ɗan kasuwa ga matata ya yi. Ko ku haɗa kai da shi tun da shi ma ɗin dan tasa buƙatar yayi, ko ku haɗa kai da shi ku san yadda za ku ci gaba da zalunta talaka, ko kuma gaskiya ta halinta. Wannan matata dan babu lokaci ne da ne muku jawabin yadda ta zama wa Najeriya. Saboda haka muna nan yanzu addu'o'i a ci gaba da yi. Kuma in sabon tsarin zanga-zanga ya zo, zan faɗe shi a nan. Ba wai tsayawa za mu yi, ai ba za mu tsaya ba. Saboda shi wannan mutumin bai ɗan Bayarabiya da ya zo, ai ko jawabi ma akan abin da ya damu mutane ya yi, ya nuna ma bai san me ya samu mutane ba, bai ma san me ya samu mutane ba. To saboda haka jama'a, idan sabon tsarin zanga-zanga ya zo, yanda muka sanar da na baya cewa abu da a cikin latsafa, kar a fasa abin kowa, kar a cutar da kowa, kawai a cika hanyoyi. To su wannan ne ba sa so, sai a fake da wasu a ce ai sun ƙona wani waje don a fasa mutane. Su wannan tsayuwar ba sa so. To in Allah ya sai an yi wadda ba za a yi rigima ba, wadda za mu tsaya a iya wuraren da ya kamata, mu yi kwanaki a kai abinci a ci. In wata za mu yi wata, mu ce wannan da ya raban sai ya sauka, a Daidaita Sahu, a haɗa kafaɗa.